Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka. Yau ake, gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake, gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake, gobe da labari, ranar wanka.
Yau ake, gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Allah ya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe, duniyar mu kan.
Ranar wanka.
Jama'a masu kallon mu, sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan ce wai ba a ɓoyen cibi, wanda ni Altine Basakwace ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati. To, yau ranar wanka ta taho da wata ha. Yau mun shigo da wani bako wanda kila a jerin waɗanda muke hira da su ko kuma ke tattauna a kuma sana'a shi irin wannan sana'a shine na farko. Amma dai kahin in gwada muku shi, ko kuma sai mu yi wa da muka saba, inda zan so mu gewaya mu tambayi jama'a a titunan arewacin Najeriya, shin su abin da nake son mu sani, me ke burge su game da fina-finai na Hausa?
Ranar wanka.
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 Abin da ke burge ni ga kallon fina-finan Hausa, na farko dai suna faɗakar da ni wasu abubuwa, sannan kuma suna nishaɗantar da ni, sannan kuma ina jin daɗin kallon su saboda suna ɗebe wata kewa.
Wasu za su zo da faɗakarwa, wasu kuma za su zo da shine dai wa'azi haka da saurake su. Gaskiya kan wannan ni shi yasa ya bani sha'awa.
Gaskiya mahiwancin abubuwan da ka faruwa halayen mutane ne aka nuna kan abubuwan da ka faruwa domin su gyara.
Abin da ke burge ni a maganar wasan Hausa abu ɗaya ne. Wasu mu mun ɗauke ta sana'a, wasu kuma sha'awa ne, wani kuma ra'ayi. So duka wanda ka ɗauke shi zai iya amfani a nan.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
Ranar wanka.
To madalla, na tabbatar da mai saurare da ganin an ce an yi tambaya game da harkar fina-finan Hausa zai yi tunanin kila yau za mu ɗauko wani abu wanda shahi wannan abu. To yau mai kallo za mu tattauna ne akan gudunmuwa da kuma ƙalubale na fina-finan Hausa. Kuma za mu hara da wani hitacce game da wannan harka. Mai kallo da saurare, yau muna tare da bakuncin Muhammad Rabi'u Rikadawa.
Assalamu alaikum.
Rikadawa, barka da zuwa ga wannan shiri na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan ce wai ba a
Barkan Ce ba ɓoye cibi. Jama'a assalamu alaikum.
Masha Allah.
A hakika ina ainihin yin farin ciki da na kasance ni ne mutum na farko daga wannan masana'anta ta fina-finan Hausa da za a yi irin wannan zama da shi a wannan dandali na Ranar Wanka.
To masha Allah.
Wannan ba ƙaramin girmamawa ba ce, kuma ina godiya.
To madalla.
Yawa.
Rikadawa, ko kuma a ci Dila kamar yadda mutane suka saka. Wai wane ne Dila ko kuma wane ne Rabi'u Rikadawa?
To shi dai Dila, wato kusan inda aka taso tun a irin harkar nan ce ta ainihin wato gidan talabijin. Ita kanta dai wannan harka ta wasan kwaikwayo, zan iya cewa can na tsinto ta a makaranta, irin makarantar nan da ake irin ƙungiyoyin da ake na makaranta na club and association, da Hausa Club, waye club da sauransu.
Irin debate a society.
Yawwa, to ina Hausa Club sai ya kasance in za a yi kandi a muna da mu gabatar da drama. Tun wata rana da na gabatar da wata drama na fito a Inyamuri, To fa Inyamuran da ke makarantar suka ce Allambaran ni Inyamuri ne.
To, Iyaka ta Allah.
shi dama Allah ne to da asiri. Suka yi ta bi suna kira na, so akwai Igbo Club din shi ma. Suka yi ta bi suna gayyata ta in zo Igbo Club, in zo meeting ɗinsu. Na ce ni ba Inyamuri ba. To wannan abin dai shine sai malamai, akwai wani malami na Hausa ne, yanzu ina jin yana tare da, ina jin wani Children for UNICEF nan, yana Bauchi. Malamin ana ce Malam Sha'ibu Dabo. So sai yake ce mun, shine malamin Hausa mu, shine yake dinga ba da shawara. Kai wannan abin tun da haka ne, bai zana ba za ka yi drama ne yaɗa labarai ko.
Tun da Allah ya baka wannan baiwa.
To daga nan dai na faɗa Kaduna State Broadcasting Corporation. Akwai wata tsohuwar drama ana ce ta Ba Girin Girin Ba Ta Yi Mai. Kusan duk wani wanda yake sauraron wasannin kwaikwayo a arewacin Najeriya, ina jin ya san wannan drama a wannan tsohon gidan rediyo ne. Kusan shi ne farko a arewa.
Masha Allah.
Wato daga nan kuma dai abu ya tafi tafi rigirigi, shine har ya zuwa gidan talabijin da sauransu. Da an fara wani shiri shi ma na UNICEF, irin wai a cece su, bari su rayu, let them live, irin ƙarin da shiri na wayar da kan yara da irin a yadda shayar da nono, ilimin yara, ilimin ya'ya haka dai da sauransu. To sanda abin ya bunƙasa shine lokacin da abin ya zama Dila.
To ya aka ya zama Dila?
Yawwa, yadda ko aka shiri ya zama Dila, akwai wani producer na a lokacin da sunan shi George Agbesi. Sai aka zo a lokacin nan akwai an samu gidajen talabijin, na jin a Kaduna akwai an samu wani private television nan DITV. Na jin akwai KSTV, baya ga NTA kanta. Kaga an samu biyu. To a lokacin nan NTA sai ta zamanto ita ce dai aka sani ta da tushen wasannin Kwaikwayo a arewacin Najeriya.
kwaikwayo.
Sai ya kasance NTA ba ta da komai da za ta iya gabatarwa na da mai sunan wasan kwaikwayo da za a kalla. A lokacin nan DITV tana bage, tana wani shiri, drama ce ita ma haka dai, da kuma tana ɗaukan mutane. Lokacin KSTV ita kuma tana wani shiri ita ma da Ashiru Sani Bazanga, wani wana, wani shirin sawun keke. To sai suka ce suna neman wata drama da za ta riƙe mutane ta barkwanci. To aka zauna, aka sha shayi, aka sha ruwan roba, aka yi gashi nan ga daga ciza. Sai aka yi fen, sai aka rubuta sunayen mu, aka ce a gayyato
Cikin waɗanda aka ga fitattu a wannan lokaci.
wanda ake ganin Aka ƙirƙiri sunan shirin Dila, aka kuma faɗi irin shiri na barkwanci. Daga cikin abin suka gaya mana, sun kalli irin Tom and Jerry nan, za ga akwai babba mai jiki, akwai ɗan ƙarami, da the best of kullum abokanai ne, amma kuma idan aka zo za a yi rikici aka kara, sai ga an ɗan ƙaramin ya ƙwari babban, kuma wani ba zai iya ba in ba To kusan irin misalin suka muke.
ƙwarai da rikici, za ga ɗan ƙaramin Gaskiya ne.
To da aka zo aka zauna mita, sai aka ce min ni dai daga ƙarshe, lokacin ba irin wayannan ta GSM, wasiƙa aka rubuta aka je gidana. Da aka tambaya da tambaya, tunda lokacin ba a yi sunan ba.
Haka.
Da tambaya da tambaya Eh, aka samu dai aka kai gidan da kwatance.
Amma dai an lura da kai.
Aka ba da wasiƙa. Da na zo meeting ɗin, sai aka ce to, bayan an gama bayani aka ce to, abin da aka yanke hukunci, ni ne zan yi Dila. Daga meeting ɗin nan, ɗayan marigayi yanzu ya rasu, shi wanne zai yi Kurungu. Akwai Dila, akwai Kurungu, akwai shi Dila, akwai matarsa Tangaran, akwai Inyamuri ne haka da sauransu. To sai aka zo har da marigayi Usman Yaro, wani wanda yake tallace-tallacen nan. To aka dalilin da yadda aka yi dai aka haɗa muke nan. Aka yi, aka yi Dila, na ce ni ba zan yi Dila ba.
To.
Aka yi, aka yi, aka ce ni aka zaɓa da zan fito a Dila. Shi kuma ɗansa shi zai fito a Kurungu. Wata Hawa Abubakar Gama sai ta fito a Tangaran matar Dila. Na ce ni ba zan yi ba. A lokacin na aiki da wani gidan talabijin da shi da gidan talabijin ɗin DIT. To sai na ga ba zan iya haɗawa gaba ɗaya ba. Can ina yin wancan ayyuka, ina shirin wasan shiri wajen guda biyar a DITV. Har da drama a ciki, kuma wacce drama tana daga cikin wacce ta tsokane Eh.
wanda ake so kuma.
A taƙaice dai haka muka rabu. Ina jin an dinga a kai kawo, a biyo ni gida, a yau ƙarshe dai na yadda na karɓa na zama Dila. Ashe Dilan shi zai zama
A shi na fa, da yanzu ga nan ya biyo ka.
Eh, so kusan wannan shine yadda aka yi dai aka zama Dila. Eh.
To za a ce Rikadawa, wato ka daɗe kana harkar fim.
Kuma yanzu ma wato kamar a ce ku ne na bara, ku ne na bana.
Shekarar bazata.
To ku ne na shekarar bazata. To wai idan zan diba ta wannan gehe, zan so in lallaba ka. Shin nasarori, mi an nasarorin da zaka iya cewa ka samu?
Ni a ƙashin kaina?
Kanka ga wannan harka ta fina-finai.
A to, nasarori ai wanda ma ya san ni a wancan lokacin, yanzu in ya ganni, ko shi ka tambaya zai iya bada amsa. Nasarori kala, alhamdulillahi, duk buri wanda yake harkoki yake ko kuma yake sana'a ko kasuwanci, ya samu rufin asiri, ya aure, ya samu muhalli, ya hayayyafa, ya rungumi dangi ko iyaye ko wani abu makamancin irin wannan, duk an yi shi. To babban nasara a wannan harkar ba ta wuce albarka ta jama'a da Allah ya haɗa mu da ita.
Gaskiya ne.
Wannan ba ƙaramar nasara ba ce a rayuwarmu. Ba zan manta ba, mahaifina kafin ya rasu, Allah ya ji shi da rahama, ko da wani ne cikin ko abokanansa ko 'yan uwansa suke neman wani abu, ko a gwamnatance ko a wani ofis ko a wani kamfani, tun ina dila ɗin kafin shigo da'irar fim, idan ka zo ka ce ai kai wallahi kuna ce wallahi yaya wannan abu, ce wallahi abun nan na je in ga maka kamfanin nan sun ki kaza kaza, sai ce ka ɗauki ɗanka kun tafi da shi.
Amin, amin. Gaskiya.
Ne ce ka ɗauki Rabi'u kun tafi da shi, saboda shi ya gani lokacin da ya yi wani rashin lafiya, ya ciwon idanu, ƙannena ne da wasu suke kai shi. To in suka je, ka san dai wani lokaci Malaman kiwon lafiya, jami'an kiwon lafiya, wani lokaci irin tarbar da sauransu bai jin daɗin ta.
An san su.
To daga da na kai shi sau ɗaya, ya ga ana dila kaza kaza kaza, ya ga wa'anda suke ture shi su suke zuwa rungun shi, ba fa sanin da zuwa, me za a yi, kaza kaza. To daga nan sai ce to daga yanzu kai za ka kai ni asibiti, ce mu je.
Gaskiya. To ƙalubale fa?
Ƙalubale a ni wato, ko kuma in ce dukkanin wani wanda yake harkar nan, ƙalubale bai wuce na rashin, na farko dai akwai rashin fahimta daga ainihin waɗanda ake yi domin su. Ba dukansu ba ne suka iya fahimtar cewa ma sana'a ce. Saboda haka sai ya kasance kana yi ne ana maka kallon kamar ko dai shiririta kake yi, ko kuma ma wani abun ne wanda ya kama kauce hanya gaba ɗayansa. Wannan ƙalubale ne babba. Sannan akwai ƙalubalen idan har ka karɓu ka kai irin wannan matsayi, to kuma akwai ƙalubalen da kai kuma ka fita daga ciki sahun sauran al'umma. Menene fita daga cikin sahun? Menene fita daga cikin sauran sahun al'umma? Kusan kai komai naka daban ake. Idan aka zo nan ana bin layi za a sha mai, in ka zo ka kafa motar ka za ka sha mai, sai a ganin yaya kamar kai za ka sha mai.
Zo ka sha mai.
Kaga ana ganin kamar kai da su suna ganin ba ɗaya kuke ba. In asibiti ka zo, in layin ATM ko wani abu da sauransu, Duk kaga wannan abubuwa ba za ka yi ba.
Komi na nan.
Sannan kuma yanzu idan ka ga dama da naira 50 ko 100 sai ka ci ka ƙoshi ka sha ruwa. Amma Rabi'u Rikadawa ba zai iya wannan ba, saboda ko a wurin mai misali ɗan wake ka ce ban na 50, za ta baka, ko kuma hajiya ba ni na 100n nan, amma ba ni da abin da take ne ki dan ba ni fiye wata, za ta baka. Amma yanzu Rabi'u Rikadawa je kafa wannan layin, to duk fa zagayawa za a ca gashi can, Saboda haka dole ka nemi guri killatacce da aka yi fenti, aka sa gilas, aka yi waye waye.
ga can yana cin ɗan wake.
In 100 ta ƙosar da kai, to wataƙila mafi ƙaranci 500 ta ƙosar da Rabi'u.
To, Malam Rabi'u, bari kafin mu ci gaba, don akwai magana. Amma zan so kafin mu ci gaba.
Gaggawa ta riƙe mai wanka.
Kafin mu ci gaba, bari mu tambayi 'yan arewacin Najeriya, shin wai su a ganin su fina-finan Hausa gyara suke yi ga matasa ko ɓanna?
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka.
Gaskiya kowane iri suna iya tahowa da shi, saboda kaga akwai suna iya hitowa da baɗala, wasu kuma suna tahowa da wa'azatarsuwa ga abubuwan da ke gudana, musamman yanzu idan ka dibi irin zamani yadda abubuwa suke tafiya.
Suna gyara, suna ɓanna. Akwai fina-finai da dama da kai in ka dibe su ka san faɗakarwa ne, masu abin nan sun tsaya sun yi tsakanin da Allah sun aikin su, wasu kuma biɗar kuɗi ne kawai ake yi, wasu kuma ra'ayi ne.
Akwai gyara, akwai ɓanna, gaskiya tsakanin da Allah, babu wanda babu.
Kowane na iya faruwa cikin su, kuma yanzu haka ake.
Faɗakarwa ta suke, ba su nuna wani aibi. Duk inda ka ga kamar koda ka ga mutum an ɗauki yana yin wasu abubuwa marasa kyau, to daga ƙarshe insha Allahu za a ga abin da ya koma ya nadama a kan shi.
Ranar wanka,
Ranar wanka,
ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka.
ranar wanka, ranar wanka,
To, masha Allah. To, Malam Rabi'u, ka ji tambaya ta ga masu kallo da saurare, zan so in tambaye ka.
Gaskiya ne.
Kai da a cikin Istanbul. Shin sana'a fina-finan ku na Hausa, a ganin ka suna gyara ne ga tabi'u da halayen matasan mu ko ɓanna suke yi?
To, ba wai ba inki, babu ko tantama. Fina-finan nan na Hausa gyara suka kawo cikin al'umma. Abin da sa na faɗi haka shine kafin fina-finan nan su shigo, shi da ɗan adam haka Allah ya shi, dole aka ce rai dangin goro ne, ko ba haka ba ne?
Eh.
To dole sai da ban iska. Fina-finan nan kafin su shigo wasu kalar fina-finan ake kallo. A je a raba dare ana kallon su wasu abu kamar Kamar an kalli fina-finai, ya danganta ga irin ajin wanda yake kallon.
Waɗanne iri?
Wani zai kalli Chinese, wani zai kalli India, wani zai kalli America da dai sauransu. Wani kuma ma gidan goge zai je a dinga tikar rawa yana liki, duk saboda neman dai shaƙatawa, entertainment yake nema. Wani kuma gidan karta zai je a zauna a ta iyo, duk dai ban iska yake da buƙata. To amma da fina-finan nan suka shigo, sun iya samu damar idan kusan ma kawar da in ba su kawar sau idan abin da ya rage kaɗan ne na abubuwan da misali ake masu zuwa gidan banjo, masu zuwa gidan an duk an wani abu. Sannan kuma irin sakonnin da ake, irin labaran da ake fitowa da su, dole za ka samu ba zai yiwu a ce ka kalli fim ɗin da aka yi shi da Hausa ziryan kuma dan Bahaushe da aka yi shi daga masana'antar fina-finan Hausa, sannan kuma a ce wai baka tashi da wani sako ba ko kaka yake. Sai dai idan kai ba saƙon kake nema ba a ciki, in ko kiɗa kake ka nema a ciki, wataƙila ka same shi. In kuma fuskoki kake kallo, wataƙila ka samu. In kuma saƙon kake nema, za ka same shi a ciki.
Misali mutane hanga cewa yawanci fina-finan Hausa suna da kama da na Indiya, don saboda mun ga cewa na Indiya akan yi rawa, na Hausa irin waɗanda kuke yi ma haka. Kana ganin suna da kai ya kake kallon su, suna da alaƙa ko kuma ya?
Dama duk abin da aka ce ba naka ba ne, in dai aro shi kai, to zai wuya, zai wuya ka yakice kanka daga inda ka aro shi. Rayuwa haka take.
Saboda haka kuma aro ga Indiya ne?
Gaba ɗaya harka ta fim, Ai kwaɗayin Bahaushe da kalle-kalle, kallon Indiya, kallon can, a zo a yi ta labari, har ya sanya yake ganin to shi ma fa wannan zai iya yin sa.
Ga Indiya.
Kaga mahaɗa ta ɗaya. Mahaɗa ta biyu, da Indiya da Bahaushe duk guri guda suka je suka aro harshe, saboda haka dole sun haɗe. Indiya a Larabci suka aro mafi yawancin kalamansu da suke yi. Haka shi ma Bahaushe, ba zan manta ba, ana jin ko Juma'a, ina jin ko Jamila Tangaza ce ko wace ce, ɗaya daga cikin ma'aikatan BBC da ta je Indiya ta dawo, na ji ta a rediyon tashar su ta BBC tana cewa idan da za a ɗaure maka fuskar ka kana cikin garin Kano, a saka ka a jirgi, a sauke ka a Old Delhi, sannan a kwance maka fuskar ka, to za ka yi tsammanin ko dai mutanen nan ne suka zama farare, ko kuma yawan duhun nan da ka gani da aka ɗaure maka fuska shi ya sanya ga da aka kwance sai ga mutanen sun zama farare. Ma'ana kusan akwai kamanceceniya ta al'ada tsakanin Indiya da Hausawa.
Wato dai Wato dai za a iya cewa kenan dai kun yi aro sosai na al'adu da harkoki da na Indiya kun haka ga Hausa.
Ai duk wani harshe, duk wata al'umma da take son ta ci gaba, sai ta yi aro domin ba ta ishi kanta ba.
To, wato abin da yasa ni ce ma haka.
Na'am.
Wato abin da Hausawa ko kuma yawanci ko kuma a ce mutane da suka yi magana akan cewa fina-finan ga naku na Hausa, ku dai kawai saboda raganci kun kwaso al'adoji irin na Indiya kun kawo, kun watsa rawa, yanzu ba a komai sai raye tsakanin 'yan maza da 'yan mata.
To idan har mutum ya faɗa haka saboda ragwanci, mun je mun ɗibo wancan ara, ni ma san ce saboda ragwanci baya kallon fina-finan mu na yanzu. Saboda asa ai ba abin da farko, kamar yadda na gaya maka, ai aro akai. Ka hangi wancan, kaga yana yi, yana samu, kai ma ka fara, za ga akwai kamanceceniya. Amma in tafiya ta yi nisa, ai ana ake tantancewa tsakanin tsaki da tsakuwa. Menene tantance tsakanin tsaki da tsakuwa? Akwai fina-finai, mashahuran fina-finai da suka yi suna wanda babu ko ɗirim a ciki, ballantane rawa da waƙa, kuma sun yi shuhura. To amma dai me, saboda daga inda aka taso da rawar da waƙa ne, saboda zarar an ce maka fina-finai suka ce a rawa da waƙa ne. Ana ce maka, ba zan manta ba, irin kallon da ake yi, mutum ne ya riga ya saba a zuciyarsa wani haka ike. To ban na gaya maka ba sai ya yi zama da kai mai tsawo kafin ya gane a shi ka canza. Ba zan manta ba, akwai malamin da muka yi wani fim, limami ne na wani masallaci a Kaduna. Mun fito a cikin GRA ɗin nan ne. Mun fito daga mun yi magariba, ya gani sai ya zo maka gaisa. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Ka ai ka da na wannan, alhamdulillah, ina kallon abubuwan da kake yi, kuma ina sha'awar ka haka, in ba ka a cikin fim ba zan yi ka ba na kallo kaza kaza. Ce ƙwarai da gaske, to na gode, na gode ba. Sai to sai dai kuma akwai wani abu da na gani ban ji daɗin sa ba. Na ce me? Ce wallahi wani fim da na gani, kai.
Wanda kai.
Na ce ni ban san addinin. Na ce wannan fim ne? Ce wallahi wani fim ne, wa iyaz billahi, an fito a ɗan daudu ana kaza ka. Sai na ce to malam, ka kalli wannan fim ɗin daga farko zuwa ƙarshe kaf, baka ga dalilin da yasa yin shi ba? Shi na kalla. Na ce ana jin fatuwan ka kalla ma na farko kalla, ko ka kalli har da na biyu? Ya ce ya kalla. Na ce to na zai ba kalli na uku ko na huɗu ba. Ce a duka ya kalla. Muna jingine jikin masallacinsa. Na ga maka babban anguwa ce, masallacin nasa har da izi wajen guda nawa, da fanka da tiles da masu kyalkyali. Na ce to anya ka kalla har na ƙarshe? Ce in ce kuma amma har yanzu duk da ka kalla baka ga wani abu, baka ga dalilin da yasa aka yi fim din ba? Ya ce bai gani ba. Sai ce to malam, wannan ita ce matsalar da take tsakaninmu da ku. Ba ku san mu ba, ba ku matso kusa da mu ba, kuma ku san me muke ba, amma labari ake ba ku. Ko kuma kun shigo kun dawo gida, ka gama isha'i, ka shiga gida zaka ci tuwo, sai ka tara an dan sa ko fila a gidan talabijin, ana dan so a karasa wani abu, ko kafin ana so a yi cikon lokaci, ko kuma ka tarar mata sun sa, kana cin abinci sai ka kallo, sai ka ga waƙa, ko ka kalli kan wani abu. Da wannan abun kafin gama cikin minti 5, 10, 15 ka gama dan abin da ka gani ɗin nan, waƙa ce ka kalla, sai ka tashi ka ce ai duk fina-finan Hausa waƙa ce. Da to wannan shine ne. To wannan fim din da kake kallo malam, gaba ɗayansa bai fito ba. Trailer ce, tallan fim ɗin kaɗai aka yi, shi ke zagayawa, amma ka ce min ka kalla daga farko har na biyu, na uku, na huɗu, kuma wallahi limami ne.
To amma dai Rabi.
Na ce to wannan ita ce matsalar mu da ku, ba ku san mu ba. Kuma an ce Allah ne ya taimake mu, wannan masallacin ba kamsar salawatu ba Ai kamsar salawatu ne, ba irin na juma'an nan ba ne da za a ɗauki da yanzu ka rubuta kudu ba ran juma'a.
Haka yake. To amma dai Rabi, ai kai yanzu muna magana, ka ce lokacin da ma ka fara harkar hice ka haɗu da su Aminu da sauransu, lokacin da an kai koren Kano. Ai an yi koren Kano sannan saboda wasu abubuwa da suka fito na ɓata tarbiyya da aka gani ga mutane 'yan mata masu wannan lokaci.
Duk mutumin da yake rayuwa yana da abin da ake cewa bature ya personal life, wani abu nashi na kashin kanshi, wanda yau ko malami ne yake ba da karatu, in ya shige baya inda babu ɗaliban, babu wani mai ganin sa, Allah kaɗai ya san abin da yake. Abin da ya kori 'yan fim daga Kano a wannan lokaci, a wani hoto aka samu na wata wanda ba so ake a maida zancen ba, wani abu can da ya shafi rayuwarta. Akan wannan aka yi kuɗin goro, aka kyamaci kowa da wasu abubuwa makamantan irin wannan. To shi kuma gaskiya wannan al'umma tamu ba za ka raba ta da irin wannan ba, saboda al'umma ce wacce ba ta karɓar canji sai in ya zama tilas. Domin da al'ummar Bahaushe tana amsa canji da wurwuri, da yanzu arewaci, ba ma arewacin Najeriya ba, Najeriya gaba ɗayanta da tana tafin hannun Bahaushe, sai yadda ya ce in yi daka tsawa kowa sai ya zauna. Domin da ana amsa canji sannan aka zo da boko, da mun anshi shi da gudu.
Ko da yanzu muke da duniyar Najeriya baki ɗaya.
Gaskiya.
Amma yanzu kana kallo an jaka uba da kyar ake yi, ake ya fita ana irin cin kitsan nan a wuta, haka ba ake zama.
To,
Lokacin da aka fara kawo lasifika a masallaci a birnin Kano, masallacin gidan sarki, sai da aka yi zanga-zanga.
An kawo wani abu
An kawo wani abu sabo. Amma yanzu yau gashi gidan da masallacin da bai da sifika, ai kaga ba abin nan.
Malam Rabi'u, Amfanin ko kuma amfanin da ake cewa ga fina-finai shine nishaɗantarwa, ilmantarwa da dai sauran faɗakarwa domin ci gaba da sauransu.
Na'am.
Yanzu ka faɗi matsaloli waɗanda aka gani a arewacin Najeriya. Shin wai misali za ka iya cewa ku fina-finanku wani irin taimako ka ganin za su iya domin kawo ci gaban arewacin Najeriya?
Shi fim duk yadda ka murɗa shi haka yake tafiya, duk yadda ka murɗa labari haka yake tafiya. Idan ka saita shi akan ga yadda kake so ya tafi, a haka zai tafi. Ba zan manta ba, akwai wani mutum da ya taɓa tare ni, ya ce min akwai wani fim da muka yi wai shi Baiwar Allah. Na fito a ɗan siyasa waye da sauransu, irin ina neman mukami, ina zuwa gurin bokaye da sauransu, da ce ka yi wannan, ka yi, ka yi wannan, ka yi haka da sauransu. Wannan fim ɗin daga ƙarshe na so nuna maka irin gudunmawa misali da nake so nuna maka. Da ƙarshe fim ɗin nan ya fita. Wata rana ina zaune Abuja, wani babban ɗan siyasa sai ya zo sai ya same ni. Ba wani ne ya ɗauko sun ya biyo wani irin hanya ta biyo da su, sai ya ganni, bai san zai ganni a wannan masaukin ba. Yana gani, ban san su ba, ni ban ma san shi ba. Sai mu ga ka amsa, ce ai ni ka da shi nake da kai. Ce Allah ya taimake ka, hannu na kai na wasu san sai ce ai akan fim ɗin nan ne na Baiwar Allah da kai. Kai to ai wannan labari kuma ai labarin gaske ne. True life story ne, ya faru, labari ne na zahiri. Sai ya ce maka, sai ya ce mun bari in tambaye ka. Ban ce maka ba labari ne na gaskiya ba. Kai yanzu ka da duk abin da kake a rayuwarka kana so iyalinka su san komai da kake nan? Na ce eh, to ai rayuwa, of course mata da miji kuma akwai abin da za ka dan kana ji kana ga za ta ɓoye wani abu, sai ka kau da kai dan ma kar ka gani. Haka ita ma an shi ka ji an zauna lafiya. Sai ce to mu dan me za ka nuna ma iyalinmu abin da
To, Wato aka tona asiri.
ka gane? Na tona asiri. Daga ƙarshen dai wannan labari, bayan mun turza mun turzo, sai ce wallahi, ya ce ka gani nan na yi ne wani, sannan ya ji sunan ya kaɗa mun kai. Babban mutum ne kuma babban ɗan siyasa ne. Sai ya ce min to amma wannan fim ɗin da kai ya kashe min ɗanɗanon siyasa a rayuwata. Yanzu haka na fara canja, na ma canza akalata ta siyasa. Yanzu haka kaji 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 gaya min wasu harkoki da yake yi. Ya ce kusan kashi 60 na siyasa ta na watsar da shi, ina sa ran kafin nan da zaɓe izo ragowar kashi 40 ɗin ma zai tafi. Wannan shine kaɗai ya iya fitowa ya faɗi. Allah kaɗai ya san ɗimbin mutanen da za su ga wani abun da kai, saƙon da kaɗai da ka saƙa a cikin fim, da za su ɗauka su canza ba tare da an zo an gaya maka ba. Mafi yawanci in ka ji wannan ya gaya maka negative ɗin, zai zo ya gaya maka ai kai kaza, amma in dai ya amfana ba za ka ji Ba za ka ji ba.
ba za ka ji ba. To, masu kallon sauraron mu, wanda ya ɗauko wannan shiri tare da Rikadawa, inda kuma kamar da muka ce shine na farko ga wannan masana'anta da muka fara tattauna da shi. Sai dai kuma abin da daɗi, amma kuma ba mu iya ci gaba saboda gaskiya lokaci ya ƙure muna.
Gaskiya ne.
A nan dai sai in ce Malam Rabi'u, muna godiya bisa ga wannan ansar gayyata da kai muna.
Masha Allah.
Kuma muka sawo ka.
Masha
Kuma muna godiya ƙwarai daga bayanan da kai.
Masha Allah.
Masha Allah.
Masha Allah, godiya nake.
To, masu kallon sauraron mu, wannan shiri na Ranar Wanka yau nan ya zo ƙarshe, inda ni Altine Musakwaci ya kawo muku kuma ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati.
Godiya nake.
Ranar wanka.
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 Ranar wanka. Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari.
Ranar wanka.